Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙauƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa. Ya danno. Mai suburbuɗa. Ya fado. Mai suburbuɗa. Ya antayo. Mai suburbuɗa. Ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa. Zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kiɗan ma baya.
Domin kwamushe sinki sinkin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece.
To masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa, shiri mai suna Mai Suburbuɗa. To ai kenan. Eh, to madalla, na gode da tafi, na gode da tafi, aha, aha. To kamar yadda dai muka saba a cikin wannan shiri, muna an ciyo muku da sinki sinkin annashuwa, haka zalika da nishadi ba ƙauƙautawa ta hanyar amfani da sassa daban-daban. Misali, akwai sashen kishin kai, akwai sashen gajeren labari, akwai sashen dogon labari, akwai sashen cakwakiyata, akwai sashen jaruminmu na yau da dai makamantansu. Suna nan dai sassan daban-daban, kuma mukan ɗauko kamar sashe ɗaya ko sassa biyu ko sassa uku mu gabatar da su a cikin kowane shiri. To, a kafin na gaya muku sassa nawa za ku saurara a cikin wannan shirin namu na yau, a kuma haka zalika kafin na gaya muku su wane ne matukan shirin namu na yau, bisa al'adar wannan shiri mukan je wato makaftar sauti mu antiyo waƙar buɗe shiri, ko ba haka ba? Wannan abu ne wanda kuka riga kuka sani a matsayin ku na sanannu kuma jajirtattun masu sauraron wannan shiri na Mai Suburbuɗa. To yanzu dai ina ga ba tare da ɓata lokaci ba za mu kafta, ko in ce za mu antaya zuwa makaftar sauti domin sauraron waƙar buɗe shiri. To waƙar buɗe shirinmu a yau waƙa ce daga bakin Chronic Fantasy. Waƙa ce wacce ni kaina ina matuƙar son wannan waƙa. Na sha sanya ta a cikin wannan shiri, kuma da yawa daga cikin masu sauraro na ga suna jin daɗin wannan waƙa daga bakin Chronic Fantasy, waƙa mai suna Aure. To yanzu za mu je mu saurari waƙar Aure a matsayin waƙar buɗe shiri. Muna nan dawowa, kada ku manta kuna tare da Mai Suburbuɗa a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Muna nan dawowa a kafta.
Aure, shagali.
Chronic Fantasy.
Gari ya waye, sai ka ce yau ranar sallah, ashe wake biki na sarauniyar mata. Ƙawaye sun taho domin su sa wa amarya lalle, su taya ta farin ciki zuwa gidan mijinta. Kowa ya shirya, because today is your wedding day. Kowa ya shirya, because today is your ranar aure. Ana ta shagali, ana ta bidiri, a haye. Ana ta shagali, ana ta bidiri, a haye. No long thing, me lady, today's your wedding day. No long thing, you know say it's your wedding day. Because say it's your wedding day. My lady, you know say yau ne ranar aurenki. أهل العريس جاءوا ليزفونك بابتسامة عريضة يمشي بين الموكب. دموع الفرح تغمر عيني أمها، بنتها صارت عروسة رايحة لبيت زوجها. Yanayin rawar ta rawa ce ta alfarma, yanayin takunta taku ne na amare. Yanayin rawar ta rawa ce ta alfarma, yanayin takunta taku ne na amare.
A haye, ana ta shagali, ana ta bidiri. A haye, lady, today's your wedding day. No thing you go say, it's your wedding day.
Eh, to masu sauraro, yanzu mun saurari waƙar Chronic Fantasy, waƙa mai suna Aure. Kuma da fatan kun ji daɗin wannan waƙa daga bakin Chronic Fantasy. Wannan waƙa ta kasance ita ce waƙar mu ta buɗe shiri. To yanzu kuma gadan-gadan za mu antaya zuwa mataki na gaba, wato matakin antayo muku da matukan shirin namu na yau. Bayan na antayo muku da matukan shirin namu na yau kuma zan antayo muku da wato maudu'in da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri namu na yau, wato kenan maudu'in mu'amala. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan antaya zuwa ɓangaren kafto muku matukan shirin namu na yau. To da farko dai ina so na fara gabatar da wato ɗaya daga cikin matukan shirin namu na yau, wanda ba kowa ba ne face babban mutum. Babban mutum, barka da shigowa zuwa wannan makafta.
To Buzo ɗan Fillo, na ji daɗin kasancewa tare da kai, tare da kuma masu sauraro a daidai wannan lokaci. Eh, kamar yadda Buzo ɗan Fillo ya gaya muku, sunana Babban Mutum.
Yawwa, yawwa, ai wannan tafin dama daidai kenan, ai ya ka cancanci tafawa, babban mutum.
Gaskiya ne, na gode sosai sosai Buzo ɗan Fillo. Na ji daɗi sosai sosai. Eh, kuma ina so ne amfani da wannan dama wato na miƙa godiyata ga musamman 'yan wato tawagar Babban Mutum da suka dinga nuna wato kewa akan sashe na kishin kai, suka dinga turo min da saƙonni da wasiƙu na nuna ƙauna da kuma wato na kewa kan cewa suna matuƙar kewar wato wannan sashe na kishin kai, domin suna samun ƙaruwa sosai sosai a ciki. Kuma gaskiya na ji daɗi dai sosai sosai. Ina so na ƙara tabbatar muku, na jaddada muku cewa ina tare da ku, kuma zan ci gaba da wato gabatar da wannan sashe yadda ya kamata, ta hanyar kuma wato ma'ana in ce ni na ma rasa ma me zan ce saboda ina cikin farin ciki sosai da shauki.
Na san irin wannan babban mutum. A taƙaice dai kawai dai kana so ka ce wato za ka ci gaba da jajircewa a wurin gabatar da wannan sashe na kishin kai domin jin daɗin masu sauraro, musamman kuma matasa, domin wato su ne aka fi wato su ne aka fi setinsu da wannan sashe na kishin kai, ko ba haka ba, babban mutum?
Kwarai ma kuwa, sosai, haka ne Buzo ɗan Fillo. Wallahi na ji daɗin kasancewa da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Na gode sosai sosai.
To da kyau, babban mutum. To yanzu kuma zan gabatar muku da matuƙin shiri na biyu, wanda ba kowa ba ne face to Ustaz Allazi. To assalam, ina kai jawabin, kai jawabin. A'a, to ai ka san waɗannan masu tafin ne. To Allah da fatan za ku yi tsit. Yawa, yawa, na ji daɗi da kuka yi tsit ɗin nan. Kamar da yadda shi wato ainihin biyu da ɗan Fillo ya gabatar da ni, wato ni ne naku Ustadul Ladi, kuma na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan makafta. Alhamdulillahi, kuma Allah ya sa yadda muka taru a nan muka daɓa su muke gabatar da wannan shiri lafiya. To Allah ya sa lokacin da za mu tattara komatsanmu mu fece, wato ainihin za mu yi shi shi ma cikin ƙoshin lafiya da kuma kwanciyar hankali.
To amin, Allah ya sa.
Amin tuma amin. To ma sauraro, kun dai ji mu da Ustazan Lazi, wanda shine matuƙin shiri na biyu. Sai kuma yanzu za mu antayo muku da matuƙin shiri na uku, wanda ba kowa ba ne face Rangila.
To, ya haka? Shi babban mutum an gabatar da shi a masa tafi. Shi Ustazin Lazi da ma shi ba wai wani tafin yake so ba, ya fi so a yi makabbara. Aka mata tafi. Ni kuma kawai daga zuwa he na ji ma kaman wani wata busa aka sa ne ko menene, wani dai abin kaman tashin hankali.
A'a, kai mai sa Rangila komi sai ka yi mishi fasara ne. Eh? Komi sai ka yi mishi fasara, haka ake yi? Haba kai kuwa. Da Allah rayuwar nan fa a hankali ake binta da Allah.
A ai ba magana haka bane. Ai dole ne mu uku ne fa. Su biyu aka musu abin da ni aka ware ni.
A to kuma wannan ka sani ko ana so a nuna maka kai na musamman ne?
A ni wallahi ban yarda da wannan siyasar ba. An riga an wuce siyasa, an gama siyasa ai. Da an gama an zaɓi wanda za a zaɓa. To kuma ni yanzu kuma wanda ma to ni kuma yanzu sai a zo kuma ni sai a ce min za a mun siyasa, ai ba zai yiwu ba ai.
To shikenan, yanzu dai tafi kake so a maka?
A aikin gaba ya riga ya gama tunda an riga an min abin da aka yi min ai, ko ba haka ba? Karan fa kamar matashin bom na jifa. A kai sake matashin bom ɗin aka yi?
A'a to kai ka wannan fa abin ba ni nake ba, na'ura ce take yi. Kuma na'ura tana duba yanayinka, fasalinka, ta yi maka maraba da wannan salon.
To kenan wato ni dan bala'i ne kenan.
A'a ni ban faɗa ba, wannan kai ka faɗa, ba wanda ya zancen bala'i a nan. Allah ya raba mu da bala'i.
Ai amin amin amin, da masu kawo bala'i su ma Allah ya raba mu da su. Ana zaman lafiya kaji mutum ya fara wata magana. Tsaba neman tada zaune tsaye.
Ka ga rangila, kaga tun da muka zo nan gurin, ni da na shigo nan gurin na yi sallama baka amsa ba. To ni yanzu ban da wata matsala da kai, ka rabu da ni kawai.
An gyara rabu da kai din, me za ka yi?
Kai dan Allah da Annabi ya isa, ni fa bana son irin wannan gaddamar. Ka fara ko? Ha'a, wani irin abu ne wannan?
To yi kenan kawai, a ci gaba da abin da ake yi.
To dama, ai ba sai ka faɗa ba. To ma sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matukan shiri wato 'yan tawagar Mai Suburbuɗa. A daidai wannan lokaci ina so na gabatar da maudu'in shirin namu na yau wanda yana ƙarƙashin sashen maudu'in mu'amala ne. Kuma kamar yadda muka sanar a shafinmu na Facebook, mun sanar cewa maudu'inmu na yau zai kasance akan wani al'amari da ake kira a to ba zan dai ma je kan wannan ba tukunna, ko ba haka ba tukunna ma tun farkon farko ina so ku gaya min wai shin me kuka fahimta da kalmar tsamham? Mecece kalmar tsamham take nufi?
Tsamam kuma na ji ka ce wani tsamam.
A'a, tsamham na ce.
To gaskiya dai bana ce ba, amma dai to ilimi dai kogi ne, ma dai bishirin dai mu ji yadda abin zai kasance.
Gaskiya ne babban mutum. To Ustaz Lazina, kana motsa baki ko kana da magana ne?
A to ai ka san to abin da na ji shi kamar larabci, ka gane to, amma kuma sai nake ganin ni a cikin nahawin da na sani ban san wata kalma da ake nufi da ɗan ba.
Kai da Allah malam, ba ɗan ham aka ce ba. Tsam ham aka ce maka da Allah malam. A larabci dai ba tsa da ko ba dai wani abu mai kama da tsa a larabci. Saboda haka ba larabci bane dan iya. Zaka zo gaya mana wata magana. Komai ka gwada cewa kai ka sani. An yi magana larabci ka ce ka sani. Komai ka ce wani waye.
To da a ce ban je makaranta na karanta ba ne, to da sai ka zo ka gaya min wannan maganar. Ni fa ba na son irin wannan abin.
Ustaz Lazi, dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da wannan mutumin.
Shikenan.
Kaga da Allah ka yi shiru. Muna magana akan tsamham. Shin kun san me kalmar tsamham take nufi? Kun sani ko ba ku sani ba? Idan ba ku sani ba, to zan so zan haɗa ku da wani sashe wanda shi ma ba ku taɓa jin shi ba a cikin wannan shiri, wato sashe mai suna Gaba Gaɗi. Gaba Gaɗi abin da muke shine mukan ɗauko wata tambaya sai mu je mu samu mutane gaba da gaba, mu je mu same su gaba gaɗi, mu yi musu tambayar mu ji wace irin amsa za su bamu. To yanzu haka akwai jama'u da muka samu kuma mun yi magana da su a sashenmu na Gaba Gaɗi, kuma yanzu haka za ku je da hirarmu ta kaya da su a wannan sashe na Gaba Gaɗi. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri, za ku ji me suka ba mu amsa akan tambaya ta kalmar tsamham. Za ku ji batu da muka yi da mutane uku mabambanta. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu ga wannan sashe na Gaba Gaɗi, za ku ji menene su suka fahimta ma'anar kalmar tsamham. To assalamu alaikum, da waye muke magana?
Alaikum salam, sunana Shamsuddin Lukman.
To Malam Shamsuddin, muna tambaya ne akan kalmar tsamham. Shin ka san wace kalma ce tsamham?
To tsamham kuma wannan yaren Hausa ne?
To, kun ji dai Malam Shamsu ya ce shi tambayan ma da ya wai kalmar Hausa ce. To yanzu kuma bari ku ji shi kuma mutum na biyu da aka tambaye shi ma'anar kalmar tsamham, bari ku ji shi kuma abin da ya ce.
To ko za ka iya faɗin sunanka?
Sunana Muhammad Rahimuddin Isa Kano.
To Malam Rahimuddin, za ka iya gaya mana me ka fahimta da kalmar tsamham?
Kalmar tsamham gaskiya ban sani ba.
To Malam Muhammad shi ma fa bai san me kalmar tsamham take nufi ba. To shi kenan, yanzu kuma bari mu koma kan mutum ta uku da yake mace ce ita kuma bari mu ji ita kuma me ta fahimta da ma'anar kalmar tsamham.
To da waye muke magana?
Muna magana da Surayya Hamisu Haruna.
To ko kin san me kalmar tsamham take nufi?
Samham ban taɓa jin ta ba ma ni.
To kun ji ba, ita ma bata taɓa jin kalmar tsamham ba. To, da dai maganar tamu ta tafi ta tafi ta tafi ta tafi, sai kuma muka dai sake tuntuɓar shi Malam Shamsu domin mu ji, ko kuma ce domin a kora mishi jawabi akan me kalmar tsamham take nufi. To ga dai yadda abin ya kasance.
Wannan wata kalma ce wacce zan iya cewa sabuwar kalma ce wacce ake kira tsamham. To a taƙaice dai kamar yadda kai bayani dai na fahimci cewa baka fahimci me ake nufi da tsamham ba, ko ka fahimta ne?
Ban taɓa jin ta ba ma sai yau.
To ko za ka iya kaman harsashe, kana ganin ka iya harsashe ka ce kai a ganin ka ga abin da tsamham yake nufi?
To tsam ɗin dai ina ganin tunda ni dai kalmar da na sani don tafa daga tsam ɗin bai wuce tsami ba. Ham ɗin kuma ban gane ba.
To ka ɗauko hanya gaskiya. Kusan ina ganin da ka zurfafa tunani ma da za ka iya bayar da amsa ɗin yadda ya kamata. Tsamham dai tana nufin tsamin hammata.
Masha Allah.
Wai masha Allah. To shi kenan. To yanzu dai kun ji shi abin da Malam Shamsuddin ya ce da aka gaya masa ma'anar kalmar tsamham. To bari mu ji kuma abin da ita Malama a Surayya za ta ce da ta ji ma'anar kalmar tsamham.
Kalmar tsamham sakayyar kalma ce da take nufin tsamin hammata.
To ba sauraro, kun dai ji abin da kalmar tsamham take nufi. To a taƙaice dai yau maudu'in namu zai tafi ne akan tsamham. Tsamham dai kawai sakayyar kalma ce da take nufin tsamin hammata. Idan kana da aboki wanda yake fama da matsala ta tsamham, ni ma ina son cewa samham, tsamham. Ka samu aboki ko kina da ƙawa mai fama da matsalar tsamham, to ta yaya ne za ka samu maslaha akan wannan matsala? Za ka fito kai tsaye ne ka gaya wa mutum cewa kai wane ko wance gaskiya fa akwai matsala ta tsamham, ya kamata a yi kaza ko a yi kaza ko a yi kaza, ko kuma a'a kawai mutum za ka ƙaurace masa ne, ko menene wani mataki za ka ɗauka? Abin da muke so mu ji kenan. To dangane da wannan al'amari shi wato a cikin waɗanda muka yi hira ta gaba gaɗi da su, mun samu jawabi daga bakin kowanne daga cikinsu. To shi dai Malam Shamsuddin ga jawabin sanan da ya bayar akan matakin da shi yake ganin zai ɗauka. Ku saurara yanzu ku ji.
Duk wanda yake da irin wannan matsala ɗin ba zai so mutane su fahimci yana da wannan matsala ba, wataƙila wani ma bai san yana da ita ba. To amma shi irin wannan abu dole ka nemi hanya da za ka nuna mutum cikin hikima don saboda ya fahimta. Ni ne gaskiya abin da zan yi masa shine zan yawaita magana akan mahimmancin yin, misali number one, wanka da sabulu, musamman sabulu mai ƙamshi akai-akai. Na biyu kuma mahimmancin shafa turare. Zan iya ɗauko turare na haka in fesa a gaban shi, in ce kai wannan turare akwai ƙanshi, ko za ka gwada ne? In bashi shi ma ya fesa.
Kaga in ya saba da irin wannan, shi kansa ya san cewa idan ya fesa turare, wannan tsamin hammatan yana sauyawa ya zuwa ƙanshi. Kaga wannan zai iya jan hankalinsa har ya ga cewa ya dace ya riƙa sa turare kuma ya riƙa wanka da sabulu mai kamshi. Saboda haka dai gaskiya ni dai actions ina ne kawai za su nuna masa mahimmancin yin wannan amfani da turare da kuma sabulu mai kamshi.
Zaka koyar da shi ne ta hanyar kasancewa abin koyi kenan.
Eh, gaskiya zan kasance abin koyi a gare shi ta yanda ba ma sai na fita da bakina ba, daga ganin abubuwan da nake yi zai ja hankalinsa, shi ma ya ga cewa ya kamata shi ma ya riƙa wannan abin da nake yi din, don saboda ai da tsami da kamshi ai ba za ka taba haɗa su ba.
To amma ka san wasu akan samu matsala, kaga cewa su karan kansu ba su san suna wannan tsamin ba. Kusan shi in ka taba shi ma sai ya ce maka shi yana jin ma kanshi kanshi ma yake yi. To amma kai ka san kuma ba kamshin yake ba. To wasu zaka ga cewa su ba su ma san suna yi ba. Wani lokacin kuma in ka fito musu da abu misali makamancin haka, sai ga kamar suna ganin cewa kana ma so ka rena musu hankali ne, wato kana da tsami suke bayan su sun san su ba tsami suke ba.
Eh, shine kamar da na faɗa, it's possible ya kasance cewa bai san yana yi ba. To amma kamar yadda ni nake ta gani shine idan na saba da irin wannan yin abin a gabansa, tunda ai abin da ke kawo tsamin hammatan na farko rashin wanka, ko kuma wankan ma a yi shi ba tare da sabulu mai kamshi ba, kuma sannan da rashin sa turare. To kaga idan dai ya ga cewa kullum ina sa turaren nan, ina sa irin turare na hammata ɗin nan, ina sa turare na jiki da sauransu, wannan zai iya karkato da har idan baya yi ma ya fara, ko kuma in siyo masa turare na musamman in bashi in ce ga wannan ka riga amfani da shi, zai taimaka maka wurin wato ainihin samun kamshi a jikinka.
To mun gode sosai sosai, Malam Shamsuddin.
To madalla, na gode ni ma.
To kun ji yadda shi Shamsu, Malam Shamsuddin ya fuskanci al'amarin, ya ce zai same shi ne cikin wato ta hanyar koyi, nuna koya masa koyi da shi, zai koyar da shi yadda zai magance wannan matsala ta tsamham. To daga nan kuma sai muka saka da'i zuwa Malam Muhammad, shi kuma mu ji me zai faɗa. To shi kuma ga abin da ya gaya mana.
Gaskiya zan yi amfani da waɗansu 'yan dabaru, saboda in na fito na gaya mishi kai tsaye zai iya bata mishi rai. Zan yi amfani da kaman hanya ta taɗi mar taɗin cewa akwai wani deodorant ko in ce wani abin da ake shafawa wanda yake sa ƙanshi na hammata mai kyau. Akwai wanda nake amfani da shi ne ma, kuma inda hali ma zan iya siya mishi kyauta ko kuma in tambaye shi da wanne yake amfani. In ya gwada mun baya amfani da kowanne, in ce mishi a yana da buƙatar yin amfani da shi gaskiya, saboda hakan zai gwada cewa zai ba shi mutunci da kima idon mutane. Don ni ina amfani da wannan, bayan ma na kan sa turare, na kan yi wanka kaza, amma ina amfani da wannan. Ta haka sai in gwada mishi, in bashi shawari da kuma in gwada mishi muhimmancin amfani da wannan. Ta haka nake ganin zai iya magance wannan matsalar insha Allah.
To kun ji shi kuma maslahar da Malam Muhammad ya zo, Malam Muhammad Rahimuddin ya zo da ita kenan. To daga nan kuma za mu saka da mu ji ita kuma mai Malama Surayya take ganin za ta faɗi akan matsayin maslahata dangane da wannan wato matsala.
To ni dai yanda zan fuskanci wannan matsala, na farko dai zan gaya mata cewa na samu wani magani wanda yanzu tunda ana cikin yanayi ne na zafi, duk sanda zan fito aiki ko za mu haɗu da ita, kafin in zo wannan lokacin kan shafa shi saboda in fito ina ƙamshi kuma ya ɗauke min gumin hammata. Ta yanda idan na tashi bata ita ma ina so ta yi amfani da shi ne kai tsaye, ba za ta ji komai ba.
To kun ji ba. To wannan shine dai wato ko ce waɗannan su ne ra'ayoyi da muka samu daga ɓangaren wato gaba gadi, inda muka je muka samu mutane gaba gadi muka yi musu wannan tambaya kuma suka ba mu amsoshinsu. Kuma da fatan masu sauraro yanzu kun san me ake nufi da kalmar tsamham. Saboda haka nan gaba idan za ka yi bayani akan tsamin hammata, ba sai ka fito kana cewa kai ni fa wani nan yana da tsamin hammata na kawai ka ce wani yana da tsamham, ya kamata a yi wani abu akan wannan tsamham din, gaskiya tsamham ɗin nan ya takura mana.
To kai ya na ga kana ta hara to ka gaya masa ya daina hararata.
A'a, waya harare ka?
Gashi nan mana, wannan ustazin laziran mana.
Ana ta maganan wai tsamham yana hararata, me yake nufi ne iye?
Kai fa matsala ta da kai tsarguwa, ba hararar ka yake ba da Allah malam. Baka ka lura da ustazin Lazidi lokacin da yake ashwaki zaka ga ya karkatar da idanunsa gefe kamar yana harara, ba harara ka yake ba.
Ka rabu da shi kawai. Neman magana yake yi kuma ba zai samu ba a tattare da ni, saboda a yau ɗin nan ni na san menene nake tunani, saboda ni na san abubuwan da nake tsarawa.
Dama kai in banda fitina me kake tsarawa? Ai banda fitina ba abin da kai iya tsarawa.
Ka ga malik, to shikenan.
Kun ga dan Allah ku daina irin wannan abin. Kun ga mun zo salin alin, mun zo muna gudanar da shirin mu cikin kwanciyar hankali. Babban mutum ma kun ga tun azuma me ya ce? Ya shiru kawai na sauraron ku.
To Buza dan Filla, me zan ce musu? Mutanen nan kaga shi dai gwara gwara ma ustazin Lazina man shi ba shiga abin da ba ruwan sa yake ba.
Kenan babban mutum kana nufin ni ina shiga abin da ba ruwana kenan.
Dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka. Kai wai yau a cikin ɓacin rai ka zo nan gurin ne, ɓata maka rai akai a wani waje ne?
A to ko ma bata mana kai wani waje, tunda dai a nan ni ba kwantar min da hankali za a yi ba, kawai ne a ƙyale ni.
To shikenan an ƙyale ka din, kai ma ka ƙyale kowa da kowa.
To ni kenan na ƙyale kowa ne.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matukan shiri. To yanzu kuma za mu saka da zuwa wato sashe na gaba a cikin wannan shiri, wanda sashe ne wanda da yawa daga cikin masu sauraro suke mararinsa, suke ƙaunarsa. To amma sai dai ku yi mana afuwa, wato a yanzu a sassan namu kasancewar mun samu wato sabon zubi, ko in ce ƙarin zubi na masu sauraron wannan shiri, dole akwai wasu sassa wanda za mu maimaita domin waɗannan masu sauraro ba su taɓa jin su ba. Saboda haka sai a yi afuwa, kuma duk da haka ma in ma maimaita ɗin zai zama kamar tuni ne ga waɗanda suka riga suka san wannan sashe ɗin. To saboda haka dai a sashen mu na kishin kai shine yanzu za mu gabatar da shi, kuma babban mutum shine kuka sani yake jagorantar wannan sashe. To a halin yanzu za mu kafto muku sashen kishin kai. A kada ku manta kuna tare da shirin Mai Suburu a tare da Buzo Dan Fillo a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM ga sashen kishin kai.
Bai zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Al'umma Mudubi, ya ƙunshi labari ne akan wasu matasa a wata unguwa. Unguwa wacce ta kasance ta yi ƙaurin suna a fagen kasancewa gida ga marasa kunyan samari marasa tarbiyya.
Kai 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 kai, ku dakata, ga tashin tana zuwa fa. Sai shegen girman kai, ba ta son kula mutane, ita ga ta ba wani kyau ba. Yau dai sai na tsokane ta, na barar da girman kan nata.
Ke! Mai shuɗin takalmi! Ci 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 cus!
Sai dai su matasan da na ambata da fari san ba haka suke ba. Duk da cewar sun kasance suna wannan unguwa, sun kasance ba sa tare da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata na sauran matasan unguwa, amma kuma ba sa yin komai akan wannan ƙaurin suna da unguwarsu ta yi. Kullum sai dai su zauna suna zulumi, suna tattauna sabon labarin wani abin da aka sake tafkawa. Shikenan ƙarshen magana sai dai a ce sai dai addu'a kawai, sai a tashi a watsi. Wata rana sai wani dattijo ya kira su, ya yi musu tambaya kamar haka.
In ce ko dai lafiya, na ga kun tsaya kun yi curko-curko. Menene ke faruwa?
Baba, yaron unguwan nan ne wallahi, wani rashin mutuncin fa suka je suka sake aikatawa jiya.
A'a, a ina kuma?
Ina mutanen da suka tare jiya? Wallahi haura musu gida suka yi musu sata.
Da ko wata budurwa ma a gidan suka nemi su yi mata banna, da ta tubure musu suka ga bayar da suka iya, shine suka yi mata dukan tsiya suka faffasa mata fuska.
Subhanallahi. Kai.
Kuma sun yi Malasbo ne suka yi wannan abin.
Kun san su waye dama? To cirko cirkon me kuka yi a nan da ba ku je kun faɗa ba?
Baba, irin wannan kaga gayin nan ba fa hankali ne da su ba. Makamai ne da su. Kuma tsakani da Allah irin wannan kaga komai zai iya zuwa ya je ya dawo. Idan ba su cutar da kai ba, za ka samu kanka cikin gaba da iyayensu da 'yan uwansu. Kuma kaga duk a unguwa ɗaya ake.
Unguwo, na ce unguwo. Kenan waɗannan abubuwan da suke faruwa duka sun zamo nishaɗi ne da abin labari a gare ku kawai? Su waɗanda aka yi musu wannan ɓannar yanzu suna ina?
Ai da sassafen nan suka bar unguwar. Mai gidan ma har ya sa gidan a kasuwa.
To kun san me haka yake nufi? Ɓata garin unguwarku suna kore muku duk wani mutumin arziki da zai shigo muku unguwa. Ƙarshe unguwar cika fal za ta yi da mutanen banza, marasa tarbiyya, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata. Ko kuma kuna kallo, sai dai ku taru kuna tattauna al'amarin. Abinci ne da za ku yi ta tattauna shi? Ai ko abinci in ka tauna iya tauna haɗewa kake yi. Kuna matasa kamar yadda suke matasa, suna ɓata unguwa ko kuma ba za ku gyara ba?
Yanzu kun sake an waye gari tantirai su suke wakiltar matsayi da martabar unguwarku? Kuma na tabbatar da cewa yanzu aka ɗebo ire-iren ku waɗanda babu ruwansu, aka ɗebo su, sai a ga cewa kun yi biyar ɗinsu a yawa, amma ba za ku iya haɗa kawunanku domin wakiltar unguwarku da al'ummarku da fuska mai kyau ba, saboda tsoro da wani kawaici da wani kara na banza na ƙarya. Ku sani ci gaban al'umma ya fi ƙawazucin wani mutum ɗaya ko wasu tsirarin mutane. Ku sani cewa a duk lokacin da haske ya ƙaura ya bar waje, duhu ne ke maye gurbin wannan hasken. Saboda haka ku mutanen arziki, kun ki ku tabbatar da arziki, to wallahi tsiya ce za ta maye gurbin wannan arzikin da ba ku tabbatar ba. Musa, kai ba kai ne kwanakin baya ka zo neman auren kanwarka ba? Kaf unguwan nan kowa ya san babanka tsayayyen mutum ne. Gidanku akwai tarbiyya da sanin ya kamata. Amma bar muku yarinya aka yi saboda ƙaurin sunan unguwarku kan cewa unguwar marasa mutunci ce. Kuma ba laifinku ba ne. Iyayenku ne suka koya muku cewa matsalar al'umma ba matsalar ka bace. Wanda a zahirance matsalar ka ce, matsalar ka ce, matsalar ka ce. Kai Musa, rashin tarbiyyar gidanku ne ya hana a auri kanwarka?
A'a.
Rashin tarbiyyar al'ummar ka ne ya janyo. Kai kuma Ibrahim, da 'yan sanda suka kama ku bisa zargin sai da ganye, sun kama ku da wannan tabar ganyen?
A'a.
To me yasa suka zarge ku? Saboda ƙaurin sunan al'ummar unguwarku. Saboda haka ku aje surutu, ku kama aiki zunzurutu, aikin gyara, aikin sama wa al'ummar ku mutunci da kima ta hanyar kafa ƙungiyar kare mutuncin unguwa. Ai kuma unguwar ku ce, ta ya za a yi su ne kaɗai za su yi abin da suke so, ƙarshe kuma abin ya zo ya shafe ku ta hanyar da ba za ku ji daɗin haka ba. Ko ma su waye kun san su, ku sami jami'an tsaro su ba ku shawara, ku yi aiki tare da su wajen tabbatar da doka da kuma kare mutuncin al'ummarku. Ku zamo kishiya ga waɗannan miyagu da kuma miyagun ayyukan da suke aikatawa. Idan sun yi wa budurwa rashin mutunci akan hanya, idan da dama ku fafare su, ku kore su, ita kuma ku ba ta haƙuri ku danne ta, ta yadda ko da ta fita daga unguwar, ko da ta ba da labarin abin da ya faru, za ta ce kuma an samu wasu matasa sun zo sun kore su kuma sun bani haƙuri. Kun ga hakan ya gyara muku kimar ku da aka nema ɓata. Sannan duk wani laifi da aka aikata a cikin unguwa, idan har kun san wanda ya aikata, ku damƙe shi ku miƙa shi ga hukuma. Idan ba zai iya kare muku mutunci da kimar al'ummar ku ba, to kuma ba za ku kiyaye masa nasa ba. A halin da muke a yanzu, ku sani cewa fyaɗe yake yi wa kimar ku, kamalar ku da zarafin ku a matsayin ku na al'umma. Idan har kuna so ku yi gyara, to lallai ku fara gyara daga kan kawunan ku kai da kai. Idan kaga wani babba ya dawo da kaya a hannunsa, ko da ba mahaifinka ba ne, kasancewar ɗan unguwarku ne, kai maza ka je ka karɓi kayansa, kai masa maraba ka raka shi zuwa gidansa, ba tare da sa ran ya biya ka ko ya baka wani lada ba. Ka yi saboda Allah, ka yi saboda hakan ya dace. Hakan zai ƙara soyayya, ƙauna da mutunta juna a cikin wannan al'umma. Kuma idan baƙo ya gani, da wannan aiki ɗayan zai yaya ta matsayin wannan unguwa. Saboda haka kowane ɗaya daga cikinku wakili ne. A koda yaushe idan kana so ka yi gyara, to akasin ɓarna za ka dinga yi. Kowane ƙadami idan ka iso shi, sai ka yi lissafi. Mutumin banza a daidai wannan ƙadamin me zai aikata? Idan ka gano me zai aikata, to kai sai ka duba me ya akasin wannan abin sai ka aikata. Saboda haka matasa, yara, ku sani ku ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan kuka yi ƙarko, al'umma ta yi ƙarko. Akasin haka kuma, haka zalika. Ku yi amfani da kai da kai, sashe da sashe, wajen samawa kawunanku da kuma al'ummarku mutunci. Domin akan ce, al'umma madubi.
Wannan nasiha da wannan dattijo ya bayar ga waɗannan matasa a lokaci ɗaya ya sanya su tunaninsu ya canza, suka ajiye yawan surutu suka ɗauki aiki zunzurutu, ƙarshe kuma suka yi nasara domin sun fahimci cewar al'umma madubi. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Al'umma Madubi. Na gode.
Kai, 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 kai. Gaskiya wannan sashe ya antaya ni cikin cakwalkwalin nutsuwa. Na ji jikina ya yi sanyi. Domin kuma ka san wannan matsalar fa kusan a cikin al'ummarmu akwai ta sosai sosai. Abubuwa da yawa za ka ga sun faru, amma madadin a ɗauki matakin da ya dace sai a ja gefe a yi ta surutu. Mun zama kamar wata munafukar al'umma. Ba za a ɗauki matakin akan abu ba sai dai a je gefe a yi ta gutsuri tsomi, a ɗauki abu a yi sa a gaba a yi ta damawa. Aya duk wani abin da kake so, in dai kana so wani abu ya faru to sai ka yi wani abu. Faɗan wani abu baya sa wani abu ya faru. Kuma Faɗan haka da nake yi ba wai ina nufin shikenan kawai da zarar shikenan kai wani yayi wani abu wanda kai kake ganin bai shiga haƙƙinka ba, bai takura wa rayuwarka ba, wani abin sa yayi wanda ta yi ma bai shafe ka ba, ba cewa ne ka je ka ɗauki mataki a kansa ba, ba abin da nake nufi ba kenan. A'a, abin da nake nufi shine idan mutum yana aikata wani abu wanda yake ya shafe ka, ya shiga haƙƙinka, ya takura ka, to kaga wannan kana da damar da zaka iya ɗaukan mataki a kai, ko ba haka ba? To akwai abubuwa da yawa wanda mutane suke yi wanda suke ganin cewa kawai za su go suna tauye mutane haƙƙi, kuma ba tare da suna tunanin cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. To irin wannan abin kuma abin mataki-mataki ake bi. Da fari za ka fuskanci mutum, ka yi mashi magana, ka gwada mashi cewa, ka ja hankalinsa, ka ce wannan abin da kake ɗin nan fa ba daidai ba ne saboda yana jawo kaza. Idan ya saurare ka, idan sai ka je ka samu wanda shi yake sauraron sa, sai ka samu na gaba da shi wanda dole yana jin maganarsa, sai ka gaya masa, ko mahaifinsa ko dai wani dai wanda yake jin maganarsa, ka je ka gaya masa. Idan ya ƙi ya canza, shikenan akwai shugabanni na yanki kamar ko mai unguwa da haka dai har dai kawo kan ma hukuma. To a haka a haka idan har abin ya zo ya kai wani matsayi ya citira, to sai ka ɗauki matsayin matakin da ya kamata ka ɗauka, mataki wanda doka ta yadda da shi, ko ba haka ba? Ba wai ka je ka ɗauki doka a hannunka ba, abin da nake faɗa ba kenan. Misali kamar irin na yan ɓata gari wanda zo su hana su dinga ƙwace mutane wayoyi a cikin unguwanni da sauransu. Irin wannan yana da kyau a ce wani lokacin an haɗa kai, an yi samu haɗaka cikin unguwa, ɗauki matakin da ya dace a kansu, ba kuma matakin da ya danganci kuma a karya doka ba ko a ɗauki doka a hannu ba. Yawa wannan shine, saboda lokaci ba na so na tsawaita bayani da sauransu. Lokaci na ga ya fara hararan mu, kuma gashi akwai abubuwa da yawa da muke so mu ga cewa mun rufe a cikin wannan shiri. To gashi nan dai na so ma mu an taya mu ji sashen gajeren labari, to amma dai a hakan kaman ba zai samu ba saboda yanayi na lokaci. Kuma kai lokaci dai gaskiya gashi nan lokacin nan ba zai ishe mu ba, saboda na riga na san abin da aka tsarin abubuwan da shirin yau zai kusa. To ba dai matsala, a yanzu ma ɓata lokacin ake. A dangane da maudu'in shirin namu na yau da muka yi magana, wato magana akan tsamham, a bayan mun ji jawabi daga bakin mutanen da muka tattauna da su a sashenmu na gaba gadi, to kuma duk da haka za mu karɓi layukan waya, ko in ce mun buɗe layukan waya domin mu ji daga bakin a masu sauraron wannan shiri. To yanzu kuma ga wayoyi nan sun fara shigowa, ina ga abin da za a yi, bari mu amsa layi na farko mu ji da wa muke magana. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa, suna na Umar Muhammad.
Malam Umar Muhammad, idan kai ne ya za ka yi? Ina jinka.
Ai ni a ra'ayina in ni ne zan iya gaya masa.
To kamar ta ya kenan za ka bullo al'amarin?
A zan ce gaskiya fa ni wannan tsamin da nake ji ba gaskiya ya kamata ka gyara abokina, zan iya gaya masa gyara ga kawai.
Kai tsaye kawai za ka iya fitowa ka gaya masa, kuma kana ganin hakan ba zai iya haifar da wata matsala ba?
A ina ganin haka ba zai haifar da wata matsala ba, ai in dai abokin ne na hakika za ka iya gaya masa ba tare da wani abu ba.
Gaskiya ne. To a garan gida nan a cikin makafta da shi da babban mutum, ko me zaka iya, kana da saƙon da zaka gaya musu?
A ina gaishe da Rangila sosai sosai.
Kai, daga jin murya ka kai ba dan tawagata ba ne, dan rena hankali.
Ina gaishe shi sosai.
Eh, shine nace daga jin murya ka kai ba dan tawagata ba ne.
A ina tawagar ka fa 100%.
To shikenan, dan yanzu wallahi wannan karan na dawo a shirye ne. Duk wani wanda ya zo min da renin hankali wallahi sai ya gane kuransa. To amma tun da kai dan tawaga ne ba komi.
A ina tare da kai.
To ai kenan, nagode.
To madalla, na gode sosai.
To madalla, mun gode sosai.
To na gode Buzo, a huta huta lafiya.
To madalla. To masu sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM tare da ni Buzo Dan Fillo da 'yan tawaga. A yanzu kuma bari mu amsa waya ta gaba. Halo?
Hello, kuna yawa da mutum Bauchi ne.
Ban ji ba.
Kaya da a Bauchi, daga Bauchi ne.
To wa ke magana?
Na'am.
Ya suna mai magana?
Na'am.
Na ce ya sunan mai magana?
Abdullahi.
To Malam Abdullahi, menene ra'ayinka dangane da maudu'in da muke tattaunawa a kai?
Gaskiya ni ra'ayi na aka dawo da shi na ji daɗi sosai.
Na'am.
Kuma gaskiya mu ne ga mutanen Bauchi abin da muka duba daɗi da aka ba wani daban. Ni za mu muka daina ji ma kwata kwata.
Na'am. To ka san
An ce an dawo da abun, muka ji daɗi, muka buga waya mu taya murna.
Na'am.
Mu samu abun yanki yanki.
Gaskiya ne.
Wanda suke ji. An suna zuwa suna tambaya na.
Gaskiya ne.
Aka daina.
Eh. To yanzu dai shiri ya dawo insha Allah.
To mun gode, mun ji daɗi mutanen Bauchi.
To gaskiya ne, to mun ji daɗi sosai da wannan gudunmawa taka.
To Allah bar mu tare.
Amin amin, mun gode.
To ya biyo.
Yawwa. To mutanen Bauchi su ma sun shigo cikin shirin namu. To haka ake so daga ko ina ma, mu so muke daga ko ina ma a faɗin duniya ya zamana ana tare da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Yanzu bari mu ɗaga layi na gaba mu ji da wa muke magana.
Hello?
Na'am.
Barka dai mai gida Buzo.
Yawwa, barka da wa muke magana?
Kana da Rulwan Kabiru.
To Malam Rulwanu, menene gudunmawarka akan wannan al'amari da muke tattaunawa akai?
Ai mai gida Buzo, ni ne ai kawai tun karasa zan gama da ce gashi gashi gashi.
Ba sa kai?
A ba sa kai.
Kai tsaye kawai.
Kai tsaye kawai zan tunkare shi in ce.
Kuma kana ganin hakan ba zai sa ya ji shi ya ji wani iri ya ji ba daɗi ba?
A insha Allah, ai saboda in mu gyara tsakanin mu ya gyara kansa shi ma. In na bar shi kuma ya je wani wajen kuma inda zai je su baje su bai guri fa.
Gaskiya ne wannan.
Ai shi ne.
Haka ne, to ga Rangila nan, ga babban mutum a cikin makafta, ko me za ka iya ce musu?
Ina gaida Rangila mai son uku.
Kai, ka ɗauko zancen ka kamar mutumin arziki kuma ka zo ka bauɗe. Ɗan rera hankali kawai.
Ina da wata balarabiya a nan ba.
Karan lacen balarabo, ka je ka nemi ka zabiya dai. Wannan daga ji zabiya ce wallahi ka samu.
Ba wani zabiya, balarabiya ce sosai.
To ai kenan za mu gani ai. Mu gani a ƙasa.
Na gode, ina gaida babban mutum mai gida Buzo.
To madalla, ina jin ka kuma na gode sosai sosai.
Gaskiya mun ji daɗin dawowar shirin nan sosai wallahi.
Eh to alhamdulillah, haka ake so a yi.
Daga nan karamar hukumar Gaya, Kano.
To a gaida mutanen Gaya.
Za su ji insha Allah.
To madalla, mun gode.
Na gode.
Yawwa. To Rangila, kai gashi nan ka nutsu ma, ka ji ana ce maka an samo maka wata balarabiya kuma abin nan.
To cewa ne ita wacce balarabiyar da nake tare da ita na gaji da ita ko na raba da ita.
A wai kana nufin har yanzu kuna tare?
A'a. Kai magana mana, ka turo baki kana so kai magana kuma ka yi shiru.
Wai kai Rangila, me yasa kake so ka takura Ustazin Lazi ne?
A'a, ni ba abin da ma zan ce, ku rabu da shi kawai. Ba zan ce komai ba. Da zan yi magana ne tabbas, amma kuma na ma fasa.
To shikenan dai, yanzu ba ma da lokaci. A muna ta amsa wayoyi ne, bari in sauri in amsa waya ta gaban ji da wa muke magana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, da wa muke magana?
Ana magana da Malam Anas ne, ko da garin Bauchi.
Da garin Bauchi.
Eh.
To Malam Anas, menene gudunmawarka akan maudu'in mu?
Yawwa. Gaskiya wato wannan shiri gaskiya muna jin daɗin shi wallahi tallahi, yawo ya wallahi sosai.
To alhamdulillah.
Kwanaki da ɗan sa'an nan ma mun yi ta ƙorafi a shafin ku na WhatsApp.
Na'am.
Amma gaskiya mun ji daɗin dawo da wannan da aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma muna fatan Allah ta abin ya daure a cigaba da yin daka.
Insha Allah.
Aka tsaya.
Insha Allah.
Mun gode.
To a gaida mutanen Bauchi. Madalla. To wai Rangila, da yanzu na ji ban ji 'yan mata suna an tayi kira ba, ban san ka dawo cikin makafta ba ne?
Eh, ban sanar da su ba ne.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya.
Allah kuwa, haba, kai ma ka san ai ni na 'yan mata ne, kuma 'yan mata nawa ne. Eh, ko ba haka ba?
Subhanallah. Wai mutum wai yana girma amma yana ƙara shiga daji.
Na shiga daji. Dajin ma na Falgore na shiga, ɗan rera hankali kawai. Na shiga dajin na Falgore ma na shiga. Ka bi ni ka fito da ni, ɗan rera hankali.
Shikenan. Rayuwa ce, abin da kake yi kai ma sai ka samu wanda zai maka. Kuma billahi azim ina nan muna nan da kai sai na gayyato wanda kai ka san dodonka ne na shigo da shi cikin wannan makaftar.
Ustazin Lazi, dan Allah ku bari in ci gaba da ansa wayannan dan Allah.
To ai ni wannan Rangila Mestan ne ya sai na mu hankali yake yi. Rangila Besta ne ko menene?
Kada ka kuskura ka ce min bastard, dan na san me yake nufi. Yawa, kar ka sake ka ce min Rangila bastard. To.
Yanzu dai ya isa da Allah, bari mu amsa waya ta gaba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana tare da Nuruddin Muhammad.
To Malam Nuruddin, menene gudunmawarka?
Gaskiya ni gudun mata ina jin daɗi, na ji daɗin dawowa mai shiri.
Na'am.
Saboda haka ina ma fatan alkhairi.
To na gode sosai sosai.
Ina fata za ka zo mana da garkawi.
Rangila ne dai da babban mutum a cikin makafta.
Da abokina na so zai dai ma magana.
To.
Salamu alaikum. Buzo.
Barka dai.
Barka da Buzo, ni suna na Nura, nan ina sheka makarantar ciyawa.
Da kyau Nuruddin.
Ni fata gaskiya ni wannan abokina ne, gaskiya ba za mu yanke abokantaka da shi ba.
Allah sarki.
Zan ja shi gefe in gaya mai.
Na'am.
Ga wannan ya kamata ka nemi wani magani ka rinka amfani da shi.
Eh.
A ina fata da za a zo wani da fafa yawo da Rangila.
Eh, Rangila dai gashin nan yanzu kuna tare da shi.
Ya magana mu ji shi.
Ba za a yi maganan ba, ɗan rena hankali kawai.
Buzo, Allah ƙara basira.
To amin, mun gode sosai sosai.
To zan zuwa.
To madalla. Wai kai Rangila, yaushe zaka daina rikici da mutane ne, ko ce rigima da mutane ne?
To baka ji ba, na yi ni fa ban ambaci kowa fa. Ina zaune kawai shikenan sai a kira sunana. Kuma yana amsa kuma a rena min hankali. Ni ba na son rena hankali a rayuwata. Yawwa, kuma ba zan lamunci rena hankali ba.
Shine kai kuma kake rena wa mutane hankali?
Kaga dan Allah da Annabi, wai kai me yasa dole sai kai magana da ni ne? Na gwada ba na so na yi magana da kai. Gashi tun da zuma ka faɗa, tun da ka zo kai sallama na maka alama a nan, na maka inkiya, na maka ishara. Eh, na maka ishara. Ya kuma na jibam ya tashi.
A to na'ura ce ta tada bam ɗin.
A
Eh mana. To ai saboda wai ka san ta lura cewa tashin hankali kake so ka kawo.
Ni ba wani tashin hankalin da nake so na kawo, kawai ni a daina shiga sabgata ne. Ko ba haka ba, wannan kawai shine.
To shikenan, yanzu dai barin ansa waya ta gaba. Hello?
Hello?
Amin alaikum salam, da wa muke magana?
Shu'aibu Sa'id da
To Malam Shu'aibu Sa'id, menene gudunmuwarka?
Za a yi zo mu da babban mutum yawa.
Ga babban mutum nan muna tare da shi.
Wai na riƙe da zango.
Rangila yana nan yana jin ka a gefe.
Ina da fitaccen mutum ba da
Ka zo ka daka da kanka mana, hamago kawai.
Ya?
Ka zo kai ka daka da kan naka, kana cewa da wani da ka, dan rena hankali.
Ya cika kyalkyali da yawa.
To yi kenan, ya ka zo ka mai da shi madubi, hamago kawai.
Dan haɗa da gardawu ya yi da kila ko sosai.
To ya ka nan daga gardawun ai, da yake hi gardawun zaman ka yake.
To mun gode sosai sosai da wannan gudunmawa ta kamalin Shu'aib.
Yawa, na gode, Allah ya sa ku.
Amin, madalla. To ma sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Yanzu kuma a gurguje bari mu je mu saurari wata waƙa, don tunda muka buɗe shiri da wata waƙa ta farko, waƙar Chronic Fantasy, mu ƙara an waƙa ba. Yanzu bari mu an muku waƙa ta biyu, sai mu dawo mu ɗora a cikin shirin, duk da na ga lokaci gudu yake yi. Ya haka ne? Gaskiya dai kam, kuma ni kaga gashi nan ma dai duk dai abin nan ba a samu an dai faɗi wasu abubuwan ba. Eh gaskiya ne, to amma dai ba matsala ai. Amma dai na tabbatar da cewa masu sauraro suna jin daɗin shirin yadda ya kamata. Eh kuma kun san cewa dama akwai shafinmu na Facebook wanda yanzu muke ba da dama za ku iya zuwa ku gaya mana yanayin yadda kuka ji daɗin shirin, kuma za ku iya ba da shawarwari ta yadda za mu ƙara wato inganta shirin ta yadda za ku ƙara jin daɗin sa fiye da yadda kuke ji. To a daidai wannan lokaci bari mu kafto muku waƙa daga bakin a Haruna Pro, waƙa mai suna Wayo Duniya, a kafta.
Ganguna.
Wayo, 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 wayo. Ba zan manta da ku ba, al'umma duka na sako ku, ‘yan uwa duka na sako ku, ba zan Tana da daɗi, ringa tunawa kar ka zautu. Malamanmu ku zam nazartu, ku gaya mana kar mu cutu. Dokar ilimin ma'aiki in kun san shi ku zan fitattu. Mutuwa rigar kowa, wayo duniya. Duniya ba komai ba, kai malan kare na ɗaukaka kanka. Wataran kana cikinta a waye gari an ɗauke ranka. Sai mu ce Allah ya ji kanka ya kai.
Wayyo, gaskiya ina jin daɗin wannan waƙa, babban mutum.
Gaskiya ni kaina wannan waƙa dai ba dan lokaci ba da sai in ce da an ɗan bari na ƙarasa jin wannan waƙa, don wallahi tana samun nutsuwa, ina jin daɗi a raina ina jin wannan waƙa, saboda waƙa ce mai akwai wa'azantarwa a cikin wannan waƙa, ga ta kuma da ratsa zuciya sosai wallahi, ya kiɗanta akwai taushi sosai.
Gaskiya ne, babban mutum. To Ustazu Lazi, ban ji ka ce komi ba.
A'a, to kuma me zan ce? Ba abin da ni zan ce. Dama ka san da yake a lokacin ina abin nan, shi yasa.
Ka sani ka kai ka to ni ban san ma dai, shikenan kawai, shikenan. A na ga hannun, na ga alama da kake mun buzo, ban ce komai ba ai, na yi shiru ai, ai ban ce komai ba ai, ko ba haka ba?
To shine ai kar a ci mana lokaci, saboda yanzu mu samu mu kulle shi da yadda ya kamata. To a kada dai ku manta, misali idan bayan an gama wannan shiri za ku iya sauraron sa a shafinmu na YouTube mai suna Algaita Dub Studio TV. Haka zalika za ku iya sauraron sa kuma za ku iya saukewa a cikin wayoyinku daga cikin manhajar Algaita Dub Studio. Idan baka da manhajar Algaita Dub Studio, maza maza ka antaya Google Play Store, ka shiga gurbin da ake nemo abu, sannan ka shigar da Algaita Dub Studio. Kawai zaka ga sun fito maka, zaka ga Algaita TV Plus ya fito, zaka ga Algaita Dub Studio Hausa da Turanci sun fito, sai ka zaɓi wanda kake ganin zai fi maka, sai ka sauke a cikin wayarka. To in ka buɗe shi wannan, ko buɗe ita wannan manhaja ɗin, a cikinta zaka ga akwai sashe na Mai Suburbuɗa, kana dannawa in ka shiga zaka ga wato shirye-shiryen Mai Suburbuɗa, sannan zaka samu wannan shirin da kake ji yanzu, za a same shi, za a iya sauraron sa daga cikin manhaja, sannan kuma za a iya saukewa a cikin waya domin a saurara ko da zuwa nan gaba. To wannan dai shine a takaicen takaicewa. To baya ga haka kuma muna magana akan yanayin yadda muke gudanar da rayuwarmu, muna shiga haƙƙin mutane ba tare da kuma wani dogon nazari ko tunani ba, kuma muna ganin kaman akan daidai muke. To ba zan manta ba, kwanakin baya akwai lokacin da ran Juma'a na taho zan daga wurin aiki zan je gida, zan yi wani abu a gida sannan koma. To na taho kenan, ina cikin tafiya shikenan sai na tarar cewa akwai wani masallaci, su kuma a lokacin za su tada sallar Juma'a. To daga ɗaya ɓangaren kuma wasu mutane su ma suna zuwa, kuma su ma dai ina ga kamar ni ne, su ma sun yi sallarsa a wani masallacin. To shikenan ana suna tahowa kawai a daidai wannan lokacin suna sauri su wuce, kawai sai aka fara tada sallah. Ma'ana daga cikin masallaci sai aka fara tada sallah, kawai mutane suka fara shimfiɗa da dumominsu akan titi. Wani ma kawai ya zo, to su kuma wannan mutanen suna so su kauce, kawai sai suka dan zunguri shi wannan wani a cikin mutanen, kawai yana juyowa ya tsalle da ke saman motar, kawai shimfiɗa da dumansa a gaban su ma kawai tada sallah a wajen. To ma'ana irin waɗannan abubuwa ne wanda ba su dace ba, tunda ni na san akwai hadisi ma da aka yi magana cewa duk wanda ya yi sallah akan hanyar wucewa baya da juma'a. Ko ba haka ba ne, Ustaz Dallazi?
Eh, wannan haka yake. Dan Sayyidina Umar radiyallahu an shi ya rawaito wannan hadisi ma, kusance daga bakinsa aka samu wannan hadisi.
To kun gani, to saboda haka dai duk da je cewa misali ya kamata dai mutane su dinga lura da irin waɗannan abubuwa. To na so dan yi dogon bayani, gashi lokaci ya riga ya gama cin mana gaskiya, saboda haka mun zo lokacin da za mu sallame a cikin wannan shiri. Saboda haka da wannan ne nake cewa a madadin shugaban wannan tasha, shugabar shirye-shirye, sai ni Buzo Dan Fildo da na gabatar da wannan shiri, da ku kuma matukan shiri muke tare da ku, nake cewa masu sauraro ku tare mu a cikin wani shirin sai mun sake jamewa. Kowa ya tattara nashi ina shi irgun tsuma ya bece.